Hamshaƙin attajiri kuma shugaban kamfanin Dangote, wato Alhaji Aliko Dangote, ya yi kakkausar suka kan ƙarin kuɗin ruwa da Babban Bankin Najeriya CBN ya yi, wanda ya kai kusan kashi 30 cikin 100. Da yake jawabi a ɗakin taro na Banquet da ke birnin tarayya Abuja, yayin buɗe taron kwanaki 3 da ƙungiyar wato masana'antun Najeriya MAN ta shirya, Dangote ya bayyana illolin da sabon tsarin kuɗin ruwan zai haifar wajen rage samar da ayyukan yi da kuma bunƙasa kamfanoni a ɓangaren masana'antu. Dangote ya jaddada cewa idan aka samu ƙudurin wato aka samu ƙarin kuɗin ruwa na kashi 30 cikin 100, ba zai yiwu a samar da ayyukan yi ko kuma bunƙasa masana'antu ba. Ya buƙaci gwamnati da ta aiwatar da sabbin tsare-tsare da za su bayar da kariya da raya masana'antu na cikin gida, yana mai nuni da cewa manyan ƙasashen yammacin gabashin duniya suna wato kare masana'antunsu sosai don tabbatar da ci gaba da yin wato takara da raguwar kamfanonin ƙetare. Ga ci gaban rahoton tattalin arzikin.